Haisu a dalaka fi kitabillah, shi ilimi lokacin da aka ya fito a cikin littafin Allah, wa fi kalamin nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin littafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fal muradu bihi ilmun nafi, abinda ake nufi ne ilimi mai amfani ko wa huwa ma aurasa hashiyat Allah tabaraka wa ta'ala. Ilimi mai amfani shine abinda ya gadar da tsoron, abinda ke gadar da tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Wani haza ƙala, saboda haka ne Allah ya ce inna ma yashalla min ibadihi al ulama. Haƙiƙa a waɗanda suke tsoron Allah daga cikin bayinsa su ne malamai. Wa fi qira'atin, a cikin karatu an ce inna ma yashallahu min ibadihi al ulama ko masu tsoron Allah a cikin bayinsa su ne malamai. Ya'ani inna ma yu'azzimu Allahu min ibadihi al ulama. Haƙiƙa Allah yana girmama malamai daga cikin bayinsa. Allah na ganin girman malamai. Wal ma'ana ce inna ma yu'azzimu Allahu min ibadihi al ulama, Allah yana girmama malamai ne daga cikin bayinsa, daga cikin hashiyatu sawu. Da sai ce fal ilmu ma aurasa hashiyatu Allah tabaraka wa ta'ala. Shi ilimi, wallahi mura na damina sosai. Shi ilimi shine abin da yake gadar da tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Wa ma aurasahu ilmahu hashiyatan lahi, duk wanda iliminsa ya gadar da shi tsoron Allah, ya sa ya samu tsoron Allah da iliminsa, wa huwa alimun, to shine malami. Wa man lam yurisu ilmahu hashiyatan lahi, duk wanda iliminsa bai gadar masa da tsoron Allah ba, to na uzu billahi, wannan kawai ne shi wace muna neman tsari ga Allah. Wala yusaddiq alaihi ismul alim, to kai ya gasgata, ka a gasgata sunan malami gare shi. Al ilmu akbaru daraja, ta ilimi shine mafi girman daraja. Yarfa Allah allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. Allah yana ɗaukaka wanda suka imani daga cikin ku da kuma inda aka ba ilimi, Allah yana ɗaukaka su da daraja. Allah ce shaida la annahu la ilaha illa huwa, Allah ya shaida cewa shi ba abin bautawa da gaskiya sai shi, wal mala'ikatu, da mala'iku. Sai kuma Allah ce wa ulul ilmi qa'iman bi, Allah ya shaida cewa su ma ma'abuta ilimai suna tsaye da adalci. Yadda ma sha Allah min ibadi ya Allah na maimaita wannan aya ce hakika wanda suke tsoron Allah daga cikin bayansu su ne malamai. Qala Aliyu karamallahu wajhahu, Sayyidina Ali, Allah ya girmama fuskarsa, ya ce alaika bil ilmi, na hore ka da ilimi, ka nemi ilimi, fa inna ilma khairun min al mali, domin ilimi ya fi dukiya. La'anna al mala tahfazuhu, domin ita dukiya ita take gadon shi, ita a shi yake gadon dukiya. Wal ilmu ya hafizuka, ilimi ko shi yake gadon ta. In kana da ilimi shi zai zama gadon, shi zai zama abin gadon, shi zai zama ya tsare ka. Amma dukiya kai kake tsare ta, ko ba haka ba? In kana dukiya kana ta tsoron a shigo a kwashe ta, ko kana nan nan da ita. Amma ilimi shi yake tsaron ka, shi yake tsare ka. Almalu anta tarusuhu, ita dukiya kai kake tsare ta, kake gadin ta, wa ilmuka ya harusuka, ilimin ka kuma na tsare ka. Wal malu yanta isu bil infaq, dukiya tana karewa da ciyarwa. In ka aje dukiya baka kara ba, kana ta ciyarwa, yau gobe a sai tuwahi, jibi a sai abinci, gata a sai mashin, jibi a sai magani, ko da zaka lalabo ta kare. Wal ilmu yazdadu bil infaqi, shi kuma ilimi yana karuwa ana ɗiba. Yana karuwa an ana ɗiba sa, zaka yana ta yawa. Wal malu yufariquka inda al maut, dukiya tana rabuwa da kai in ka zo mutuwa. Za a wuce, ba za a barka ba, za a je da kai da dukiyarka ba. Wal ilmu yadkhulu ma'aka al qabr, shi ko ilimi zai shiga kabari tare da kai, ya rinka ɗebe ma kewa. Wai ta jawo zama aka siraɗi, sannan zai tsallake siraɗi tare da kai ilimin nan. Izan al ilmu afdalu min al mali, saboda haka nan ko shi yasa ilimi yafi dukiya. Shi ilimi a shi ita dukiya yamna'uka an siraɗi, za ta hana ka daga tsallake siraɗi, amma ilimi shine zai taimake ka ka tsallake siraɗi. Dukiya ko an ka zo sai ta hana ka tsallake siraɗi, saboda sai an auna ma'auni, an yi hisabi, ya aka yi ka samu dukiya, ko da allura ce, ya aka yi ka same ta. Yanzu akwai kayan da a